Jama'a, waɗanne ne irin hadisan nan da muke faɗa da su, muke yaƙar su? Kuma yaƙan nan annabi ne ce ai na faɗi sharaɗin da ya yaƙi wannan hadisai. Ya inganta wani daga wani, annabi bai ce mana in ya inganta wani da wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ya karɓu a tunani, ya yi daidai da mutunci da hankali, zuciya ta nutsu da shi, to nawa ne. Don ka ce mana wani da wani, wani ya wanke wani, wani wanke wani, banza ya wanke wofi. Don haka hadisi shi annabi ba haka ya ce ba. Mun yadda ka je ka tabin ka'idodinka, wane ya wanke wane, wane ya wanke wane, kai ta shafa. A ƙarshe ka gama wannan duk bata lokacin naka, za mu ce to kuma muna jira wankin annabi. Shine karanta me suka ce an yi. Muka ji rashin mutunci, za mu ta maula da wannan hadisi. Umarnin annabi ne, ba wanda muke jira ya ba mu umarni. In kana da bayani ya ilimanci, ai na kawo guraren da farko ko daga zan ta saba misalai, kuma za mu ta dukansu yadda aka umarce mu. Ana abu adukum minhu, za mu nisa tashi daga manzon Allah. Ku mu tafi hadisi na 180 cikin asakul kutubi, mu kuma kai kawo ƙarin misali ku gani. Za su iya fitowa su tabbatar da wannan, su ce kore shi zagi ne, a sai dai su ɓoye ɓarnar, sai su mun ƙarya. Ku tafi 180 kusa-kusa, farko-farko, ba nesa ba ne. Bukhari, ku tafi Muslim 343, ko Musnad Ahmad dan Hanbali 11,434. Mu ɗau lafazin Ahmad dan Hanbali, ku buɗe 11,434. In an buɗe a shaida mu, ba na son su je muku ƙarya nake. Kun buɗe, me ya ce? Ku kore isnadi, ni ban masa isnadi ba, ku je za a je gun da nake so ku karanta da kanku. Kharajna ma'a rasulillah, an zo gurin, kun gan shi da idan ku. Ni na rubuta, ni na inganta, ni na ce annabi ya ce, ba ko ɗaya ko. To yanzu in zagi ne a ciki, da mai rubuta, da mai ruwaita, da mai ce annabi ya ce, da mai.